Shawara da kuma wato sauraron mutane ƙwarai da gaske. Da ya samu wannan labari na cewa akwai yara, kuma ya ga hotuna, wasu yara an ɗauke su, wasu ma suna da yunwa, wasu ma ba su da jin daɗi, wasu kuma ƙanana ne. Ya ce to koma menene, akwai ɓangaren doka, akwai kuma ɓangaren wato jin ƙai. Shi ya ce saboda wannan dalili na jin ƙai da yake shi ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya, ya ce wa'annan yara a sake su. Ko ma menene doka ta ce, daga baya a bi wannan har a kai sa. Amma dai yara a ci gaba da tsare su a cikin halin da ya gansu, ya ce bai da wannan ba, ya kamata a sake su, kuma ya ce a sake su nan take. A haɗa su da iyayensu, akwai ma'aikatan wato jin ƙai, wato ma'aikatan humanitarian affairs kenan, jin ƙai. Ya shugaban ƙasa ya ba da umarni cewa lalle su tabbatar da yaran nan an ɗauke su an kai ga iyayensu cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma ya kafa kwamiti wanda zai sake duba wannan al'amari a tabbatar da menene wani ya yi wanda ba daidai ba. Kuma ya alkawali cewa duk wanda ya yi wani abu wanda ba daidai ba a cikin wannan tafiyan, lalle doka za ta hau kansa.